الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
قال القشيري: فإذا كان بمعنى الرحمة والإرادة والمدح كان من صفات الذات.
Alƙali ya mana bayani akan wajabcin biyayya ga manzon Allah da wajabcin bin sunnar annabi, sannan da wajabcin kwaikwaita shiriyar annabi. Ya yi mana bayani a jiya cewa soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce gabawa, to Allah ya bawa bawan nan wata kariya daga afkawa cikin saɓon Ubangiji, ya kuma datar da shi kan abin da yake na daidai. Bawa kuma ya so Allah, to shine soyayyar bawa a gurin Allah, wato ita ce bin bawa ga Allah, ya zama yana da'a, yana yin ayyuka. An yi shi a ƙarni na biyar, ƙarni na biyar, domin kusan wafatinsa 465. Mutumin Naisabur, malami ne na tafsirin Alƙur'ani, sannan malami ne muhaddisi, sannan gashi malamin fiqh, sannan ko gashi i'tiqadinsa yana da i'tiqadi ne na ɓangaren ash'ariyawa, kamar yadda kuma malamin fiqh yana bin mazhabar Imam Shafi'i, Allah ya ƙare da a gare shi, wanda malami ne mutasawwifi ƙwarai da gaske. Daga cikin waɗanda suke malamansa shine Imamul Haramaini Abul Ma'alil Juwayni, wanda muke bayanin sa a shekaran jiya. To malamin sa ne Imamul Haramaini, malamin sa ne. Saboda haka malami ne na tasawufi ƙwarai da gaske, kuma ya nutsa a cikin ilimin sufanci, domin har littafi yake da shi ma, Risalatul Qushairiyya, wanda take magana akan abin da ya shafi tsarkin zuciya. To Imamul Qushairi yana cewa soyayya a gurin Allah in ta zo da ma'anar rahama, jin kan Allah ko nufin Allah kyakkyawa ga bawa ko yabo ga Ubangiji, to wannan ya tabbata ga cikin sifatun zati, sifofi ne na Allah. Wasa ya ati ba'du. Amma wannan magana ta Imamul Qushairi, alƙali ya ce ka bi ni bashin ta, zan baka amsar ta.
نعم. في ذكر محبة العبد غير هذا.
A cikin soyayyar da bawa yake yi ba irin wannan soyayyar ba ta rahama da irada da madahi.
نعم، بحول الله.
Da ikon Allah, ka bi ni bashi zan baka bayanin ta.
نعم. قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر الفقيه قال حدثنا أبو الأصبغ عيسى بن سهل وحدثنا أبو الحسن يونس بن مغيث الفقيه قراءة عليه.
Yace karanta hadisin ne a hannunsa.
قال حدثنا حاتم بن محمد قال حدثنا أبو حفص الجهيني قال حدثنا أبو بكر الآجري قال حدثنا إبراهيم بن موسى الجوزي قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا الوليد بن مسلم عن
ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو الأسلمي وحجر الكلاعي عن العرباض بن سارية في حديثه في موعظة النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، ya ce cikin hadisin Irbad bin Sariya wanda ya hakaito hadisin manzon Allah, wanda manzon sallama yake yin wa'azi ga sahabbansa, inda manzon Allah yake cewa da sahabbai:
عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
Lallai ku yi riko da tsari na da tsarin halifofi masu shiryawa waɗanda suke a bayana.
عضوا عليها.
Abdu alaiha bin nawajizi, lallai ku riƙe ta da fiƙoƙin bakinku. Ku yi riko da sunna da fiƙoƙin bakinku.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce tirɗinku ku kauce wa dukkan wasu ƙagaggun al'amura.
فإن كل محدثة بدعة.
Annabi ya ce duk wata bid'a da ka gani mummuna ce.
وكل بدعة ضلالة.
Duk wata bata, wato duk wata bid'a bata ce. Duk wani abin da aka kirkire shi to bid'a ne, kuma duk wani abin da yake bid'a, wannan ko abin wato ainihin bata ne a gurin Allah.
زاد في حديث جابر بمعنى.
Shi yasa bid'a a nan wato banda duk abin da yake cikin Alƙur'ani, to wannan abin ba bid'a ba ne, sawa'un ka fahimta ko baka fahimta ba. Domin in ka fahimta shine daidai miƙidarin ilimin ka kenan da baiwar da Allah ya baka. In baka fahimta ba, da sannu tawilin wannan ma'anar za ta zo a nan gaba shekaru dubbai masu zuwa.
Amma dai kai iya na a lokacin da ka fahimta kenan, amma nan gaba tafsirin abin zai zo ga wasu al'ummatan wanda kuma zai daidai da wannan lokacin nasu. To shi yasa duk abin da ke a cikin Alkur'ani babu bid'a a cikin sa. Haka nan abin da ya zo a sunnar Manzon Allah babu bid'a a cikin sa. Haka ma duk abin da ya zo a bisa ijma'i na malaman musulunci, wannan abin ba bid'a ba ne, ba bid'a ba ne. Duk abin da yake ɗayan wa'annan guda uku, to babu bid'a a cikin sa. Shi yasa da manzo sallama ya ce ku yi riko da sunnata da sunnar halifofina da za su zo a bayana masu shiryawa, kuma ku riƙe ta da fiƙoƙinku. To kaga kenan abin da sai na Abubakar ya zama sunna, abin da sai na Umar yayi ya zama sunna, abin da sai na Usman yayi ya zama sunna, abin da sai na Ali yayi ya zama sunna. Wannan khulafa'ul arba'ati kenan, wanda babu saɓani a cikin duk malaman musulunci na kowane ɓangare sun yadda waɗannan su ne khulafa'ul arba'ati, wanda duk abin da suka aikata daidai ne da sunnar Manzon Allah, kuma ba su kauce ɗaya daga tsarin Alƙur'ani ba, ba su kauce ba ko da misalin taki ɗaya, ba su bar Alƙur'ani ba. To haka abin da ya zo a cikin Alƙur'ani sunna ne ko wajibi ne, abin da ya zo a cikin hadisi sunna ne ko wajibi a aikata ko kuma mustahabi. Hakanan wanda ya zo a cikin ijma'in malamai shi ma sunna ce, ba bid'a ba ce. To haka do Allah a kiyayi nasabtawa bayan Allah kalmomi marasa tushe wanda yake fitar daga mutum daga rifqatul Islami. Da ka ce da mutum dan bid'a, to kana nufin cewa fa mutum ya bar addini ne. Domin manzo sallama ya ce dukkan bid'ar da kake magana bid'a, to wannan bid'a ce ɓatacciya. Wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. To yanzu ka ce maganar da Annabi sallama yake nufi akan kowace bid'a bata ce, tana nufin har da sauran bid'o'i wanda suke na wajibi, har da sauran bid'o'in wajibi. Ai akwai bid'an wajiba, wajibi ne ma wannan bid'ar a yi ta, in ma ba a yi ta ba an saba wa Allah. Yanzu ina misali koyon ilimin nahawu, ilimin nahawu ai bid'a ce. Manzo sallama ya zauna ya koyar da sahabbai ilimin nahawu, to ai bid'a ce. Amma sanin nahawu fa bid'a ce, amma wajiba ce. Wajiba ce a tsaya a san ilimin nahawu, domin me? Yadda za a iya fahimta Alqur'ani, dan kada mutum ya je ya tazarce zuwa wuta, ya shiga cikin man kazaba alayya muta'ammida. Saboda in ka fassara ba yadda yake ba, to wannan fassara sai ta jawo maka azaba da fushin Ubangiji. Yana shi ma Rabi dan Tinki yake cewa kaifa yakunu jahilul i'rabi min jumlatil maharati fil kitabi. Yanzu dan Allah mutumin da bai iya nahau ba, ya za a yi a ce shi gwani ne wajen sanin littafin Allah? Ya za a yi ya zama gwani wajen fassara hadisan manzon Allah? Ya gama tafsirin ka ce masa zo kai li'irabin bismillahir rahmanir rahim, sara fahuman hayyan mustahawaza in kila ma i'rabu za awwazan za. Da Allah kalman nan da aka faɗa awa mukhrijiyahum, menene ma'auninta a ilmin tasrifi? Domin shi sarfu uba ne a cikin ilimi, nahau shine uwa, ummul ulumi min abiha arhamu an-nahwi wajtima'i zaini aqwam, yadda shi Abdullahi dan Fodi yake faɗa a Hisnur Rasini. Dole in kana so kai magana akan addini da larabci, to sai ka san nahu, ka san tasrifi. To an tambaye ka do Allah wannan kalmar a wani babi take, awa mukhrijiyahum, sai mutum ya kasa faɗa. To ya zai iya fassara maka hadisin Annabi yadda manzon Allah ya faɗa? Saboda sanin ilimin nahawu wajibi ne, amma kuma bid'a ne. Ga kuma bidiyoyi nan da yawa wanda na Aisha ma take faɗa, farkon bid'ar da aka fara yi bayan wafatin manzo Allah shine surfa abinci ko daka abinci kafin a ci. Farkon bid'a farko kenan a zamanin Annabi, tace a daka abinci ko a surfa abinci a ci. To wannan tace bid'a farko da aka yi bayan wafatin Annabi. To yanzu wannan ma tana cikin wuta? Ina fata an gane. To saboda haka manzo Allah sallama ya ce ku kiyayi dukkanin wani abu na bid'a. Shi yasa malamai suka fitar daban da abu da yake cikin Alqur'ani. Yanzu istighfari baya cikin Alqur'ani? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ne. Yanzu wannan ba Qur'ani ba ne ba? In na zo ina istighfari sai na zama dan bid'a.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce ku yi wa annabi salati, in ne salatin annabi sai zama dan bid'a. A la ilaha illallah fa alam annahu la ilaha illallah. Ko hadisi maza sallama Abdul wa qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah. Fadin la ilaha illallah sai ya zama bid'a, shikenan da yin ta kuma ya fita daga tsarin addinin musulunci. Allah ya ce ayi, annabin ya ce ayi, manzon Allah ya yi, manzon Allah ya koyar, sannan kuma ya zama bid'a. Saboda haka do Allah a kiyaya, a kiyaya, kada a je mutum ya zo ya tabo hajaja da kai a gaban Allah, kana tura shi wuta, Allah ya kai shi aljanna, manzon Allah ya bashi ticket ɗinsa, kai kuma ka riƙa cewa lallai lallai baka yadda ba sai ya shiga wuta. Saboda haka a kiyaye, Allah ya kare mu. Wafiya
زاد في حديث جابر.
Ya zo a cikin hadisin Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ai duk wani bata da aka yi to a wuta yake, duk wani bata da mutum ya jawo wa kansa to yana cikin wuta, Allah ya kare mu.
كل ضلالة في النار. وفي حديث أبي رافع عن
Ya zo a cikin hadisin Abu Rafi'in, Allah ya kare yadda gare shi.
لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kada ɗayan ku ya bari in same shi yana kashingide ko yana jingine a jikin gadansa ko a makwancinsa ko a inda yake ganin wata mafaka ce tasa, a ce masa ga wani abu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ga wani abu annabi ya ce kada a yi, ya ce la adri, a ni ai ban san wannan ba. Kun ya faɗa haka. Da an ce gashi annabi ya ce to yi ba zaka karɓi wannan abu. Kaga wannan manzo Allah yana mana me kai gaggawar biyayya da kwaikwaitawa zuwa gare shi.
ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه.
Sai ka ji mutum yana cewa to ai ni in dai babu a Qur'ani ni ba zan bi wannan abun ba, da dai na ga wannan magana ta zuwa Qur'ani da sai in aiki da ita. Kaga annabi ya ba da labari da yan Qur'aniyun ne kenan. Yan Qur'aniyun ba shi da komai, bai yadda da wani abu ba in ba Alqur'ani ba. To wannan manzo Allah sallama su yake magana a wannan gurin, wanda Imam Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin, Tirmidhi ya kawo wannan hadisin, Hakim, Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisin. Annabi sallama ya ce a ɗinku a gaya ma wani cewa ga abin da nace, ko ga abin da Allah tabaraka ta'ala, a ga abin da na koyar, ko ga abin da na hana. Ya ce a ai ni ban sani ba, ba ma zan yi aiki ba da shi tunda babu shi a cikin Alkur'ani. Irin yadda yanzu da'awa take motsawa ko ta yan ƙur'aniyun cewa babu ruwansu da hadisan manzan Allah. A wannan ba tsari ba ne ba, kuma baya cikin tsarin addinin musulunci. Manzo sallama ya faɗa mana, Allah ya gaya mana a jiya cewa li yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Hikimata ɗin nan dukkanin malaman tafsiri suna fassara ta akan cewa ne hadisan manzan Allah, sunnar manzan Allah ita ce hikimata din. To haka dole ka yarda da alqur'ani kuma dole ka yarda da hadisan manzan Allah. Shi alqur'ani babu wani a cikin abin da aka shigar da shi a cikin alqur'ani in ba ingantacce ba, domin sharaɗin alqur'ani sai ya zama to tawatiri. Wal aslu fil naqli sihhati sanad bi shari'in min ghairi qadihin warad. Dole ne sai ya cika wannan sharaɗin. Alqur'ani sai ya zama to mutawatiri, amma hadisin manzon Allah fa to a nan ne ya zama ba sai mutawatiri ba. To a nan ilmoma da yawa suka shigo cewa hadisi hasani, hadisi sahihi, hadisi rarrauna, hadisi mataruki, hadisi maudu'i da sauransu. Duk maganar da malaman musulunci suka ce hadisin nan rarrauna ne, masana fannin, to ana kyautata zaton wannan maganar rarrauna ce, kyautata zato ake. In sun ce ingantacciya ce, ana kyautata zaton maganar nan ingantacciya ce daga manzon Allah, amma ba a yanke cewa wannan maganar ba daga annabi take ba ko daga annabi take, bisa kyakkyawan zato ne ta hanyar ihsa'i da wato istiqra'i na malamai. An bi, an duba, an nazarta, an hada da wannan, an ɗauko wannan, an fahimta, sannan ake cewa hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Da haka dole ka yadda akwai hadisin manzon Allah, akwai kuma maganganun da aka raba su ga annabi waɗanda ba ingantattu ba ne ba, ba ingantattu ba ne. Yasa da yawa malamai suka haɗu akan yadda za su tsarkake hadisan manzon Allah.
Saboda haka da'awar Alƙur'ani zalla ta saba da koyarwar manzon Allah. Wajibi manzon Allah ya faɗa: alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina al mahdiyina min ba'di. Saboda haka lallai akwai sunnan manzon Allah, amma muna nan akan duk hadisin da ya taɓa alfarmar annabi, wannan hadisin ba mu yarda da shi ba. Waɗanda suka sa rariyarsu suka tankaɗe hadisin suka gane cewa ya inganta saboda ya taɓa alfarmar annabi, mu mun sa rariyarmu mun tace mun gano cewa bai inganta ba, bari ma hadisin mun naɗe shi mun jefa a wuta, ba za mu yi aiki da shi ba, ba za mu yi amfani da shi ba. Wannan shine itiqadin mu. Duk hadisin da ya taɓa alfarmar annabi, kowaye ya rawaice shi, bai inganta ba, kowa bai yarda da shi ba. Amma in ya faɗi daraja da martaban manzon Allah, wannan muna mara balale. Dama akwai maganar malamai cewa akwai yiwuwar ya inganta. Ina fata an fahimta. Saboda haka magana ce Qur'ani zalla, to ba tafiyar mu bace ba, dole sai an hada da hadisin manzon Allah. Magana kuma a yayi mu kowane hadisi a taho da shi ba tafiyar mu bace ba, dole a tantance hadisin da bai taɓa alfarma annabi ba. Wannan shine gaskiyar tafiya, kuma ita ce gaskiyar aqidar mu da kuma tsarin tasawufi da muke a kansa.
وفي حديث عائشة رضي الله
Ya zo cikin hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ترخص فيه.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wani al'amari wanda ya ba da sauƙi a cikinsa. Yanayin ibadarsa sai ya sauƙaƙa saboda mutane.
فتنزه عنه قوم،
Sai waɗansu a cikin sahabbansa suka zo suna tambaya, suka ce a a a, to iya abin da annabi yake, a ni na sai ya fi haka.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ko labari ya isar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ga suwa ne sun zo sun tambaya, wai ya kake sallah da daddare ne ya Rasulullahi? Sai aka gaya musu, suka ce a in har annabi ya yi haka, to ai mu kamata yi mu ninninka mu ninninka ta fa haka.
فحمد الله.
Sai ko annabi ya fito ya hau munbari ya gode wa Allah.
ثم قال: ما بال أقوام يتنزهون عن الشيء أصنعه؟
Sai annabi ya ce: Me yasa mutane suke ratsewa daga abin da aka ce musu na aikata? Suna ganin za su zo da abin da ya fi nawa ne?
فوالله إني لأعلمهم بالله
Na rantse muku da Allah, na fi su sanin Allah, kuma na fi su tsoron Allah.
وأشدهم له خشية.
To za ka yadda na yi ɗin nan kawai ku tsaya, ku tsaya a inda na yi ɗin nan. Laula ana shukka ala ummati la akhatuhum al-isha'a. Yace ba dan ina gudun kan tsawaita muku ba, ina na jinkirta sallar isha'in ma sai bayan 10 haka na dare zuwa 11 in ce a kira sallah a zo a yi sallar isha'i. Amma wani yana dawa da kasuwa ko gona ya gaji, ana yin sallah Allah Allah yake a yi mai sallar isha'i ya shiga ya kwanta. Kai ko ba kama suna sanda kai sallar isha'i sannan kake buga babur ɗinka ko kake ɗaukar mota ka kewaye gari ma, sai 11 12 sannan zaka dawo ka fara tunanin ko ka sa wayar ka ko ka sa tibin ka, sai gari ya hawaye. Kowa da irin yadda Allah ya halice shi. Wani shi kuma yanzu isha'in tana yi an gama gama da shi sai gida. Haka muka ga iyayenmu suna yi. In aka yi sallar isha in kaga an fito, to wallahi uzuri ne. Amma kan 10 har an kwanta, amma kuma fa ƙarfe 1 ba za ta kai ta wallahi sun tashi suna munajati da Allah. Kai ko sannan ƙarfe 1 ma za ka zo ka ci abinci, sannan ka fara dasa waya a gaban ka, sallar asubahi ko oho, sallar asuba ko oho. To saboda haka a kiyaye, lalle lalle mutum ya kiyaye lokutansa da damar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, kuma ya ƙoƙari ya kamanta manzo Allah. Wa min al-layli fatajir bihi nafilatan laka. Annabi yana yin tahajjudi, yana yin tsayuwar dare. Al-mutahaddidu ismi khairun nasi al-mustafa khairu bani ilyasi. Yana tsayuwar dare lokaci lokaci, ko kullum da daddare sai ya tsaya, amma fa ba ya lazumta wa kansa ba ne dole dan al'umma ta yi. Shi yasa wata ran in ya zo ya ga al'umma ta fito an yi da yawa, gobe sai ya ki fitowa ma, dan kar ku lazumta wa kanku wannan wahala. Ba ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba na baka qur'anin dan ka wahala ba ne ya rasulullahi. In ya tsaya yana yi sai gari ya waye, sai an yi kiran sallah zai fito a raka'a biyu. Wani lokacin sai ya shafa'i da wuturinsa, amma yana cewa assalamu alaikum za a ce as-salatu, kuma ya fito ya ci gaba da karɓan shari'u da ƙararraki na mutane da tunanin waye-waye gari can ƙasar suwa da matura ya akai, wane ya zo da labari jiya ya akai. Shi yasa ake kiransa da mutawasilul ahzani. Shi bai san farin ciki ba, kullum cikin damuwa yake, can ya balle, can an yi kaza, wane sun yi ka, kullum annabi. To kuma an bi dare, Aisha har in ya kwanta da daddare, ya ta kwanta da daddare ta farka ta gan shi, sai ta miƙe kafarta inda manzo Allah yake sujada. Shine in ya zo zai sujada sai ya ture kafarta sai ya sujada. Yana yi in ya zo ayar kuka sai manzo Allah ya fashe da kuka. Aisha ta ce wallahi kukansa yana jiƙa min shimfiɗar da nake kwanciya. Yace in ya zo ayar azaba ya tsaya ya dinga kuka yana roƙon Allah. Allahumma sallim sallim ummati ummati ya rab. Kankan a haife ka yana neman maka gafara gurin Allah. Ya kake jin motsin sa ne a cikin zuciyarka kai? Kan ka zo duniya yana nema maka afuwa a gurin Allah. Yace in an zo ayar rahama annabi ya tsaya yana Allah ka sa al'umma ta su samu wannan. Allah ka sa al'umma ta ta samu wannan. Kai bai zo ka kwanta bacci ka tashi baka harba a cikin zuciyarka ba. Baka ji shi ba, ka farka daga bacci bai zo maka ba, ka kwanta bacci bai zo maka ba, ka shagaltu da harkar ka bai zo maka ba, shi ko ya kasa bacci dan kai. Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Ya zama mu wani abu da za mu saka manzo Allah in ba wannan soyayyar ba. Sai wannan soyayyar da hidima da duk wani abu da muka san zai faranta masa rai, to sai mu yi musamman taimako a cikin wannan al'ummar tasa. Shi yasa manzo Allah ya ce to ku tsaya ku yi gwargwadon yadda za ku iya yi, amma na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
القرآن صعب مستصعب.
Alaman kare hawu, shi Qur'ani yana da wahala amma a gun wanda yake ganin wahala. Duk wanda ya kyamaci alqur'ani, ai abu ne mai wahala, to Qur'anin zai wahalar da shi. Domin ai Allah cewa laqad yassarna alqur'ana mi lizikr, na sauƙaƙa muku, na sauƙaƙa muku alƙur'anin nan dan ku yi zikiri ku yi ambato na da shi. In ka lazumce shi sai ya sauƙi a gare ka, in ka kyamace shi sai ya zama mai wahala a gare ka. A ce har ka gama rayuwarka a duniya ko sauka ne baka taɓa ita Qur'ani ba. Haba dan musulmi, haba dan musulmi. To ga matasan mu nan dai yanzu, ka tsara mutum 100 in ba wanda ubansa ya dage yana halin ƙuruciya kan ya gama sakandare ba, wallahi suna gama makaranta ba su hadda sauke alƙur'ani ba. Ka je sauka da ake sai ka ga mata 100 ka samu maza 5 ko 6. 5 ko 6, mata 100 amma za ka samu. Amma ka je dandali ka gani inda ake wani wasa, ko ka zo majalisar yaran da matasan ka zauna ka gani. A rayuwarsa da mahaifiyarsa ta haife shi zuwa yanzu ya taɓa sauke alƙur'ani daga bakar zuwa nasi? Bai taɓa ba. To dan Allah me zai ce da Allah? Shi fa ƙur'anin nan naka ne, kai aka saukarwa da shi. Na jari na cewa ba wanda zai wuce gaban Allah sai Qur'ani ya kwance shi. To yanzu ga matasan mu nan dai, in ba wanda ubansa ya tsaya masa ba, wallahi zai gama sakandare bai sauke alqur'ani ba. Ga su nan da yawa, bare ya ɗauki Qur'ani ya karanta, ai ka gama wahalar da shi, ka gama azabtar da shi, ka bashi alqur'ani. Ko gidan makoki da ake addu'o'i, in mutum ya je ana raba Qur'ani na ana miƙa zai wai ai shi ba zai iya ba, sai dai a miƙa wa shi ba za a bashi Qur'ani ya iya karanta ba. Saƙonka asirin manzon Allah, kundin annabta ne ba. Me ka iya a duniya baka iya alƙur'ani ba? Duk abin da ka iya me amfanin sa? Ka kasa karanta Qur'ani. Asirin manzon Allah ne ba, kundin asirin manzon Allah. To gashi nan da yawa mutum ya shekara 40, ya shekara 50, wani ma har girman da aka kama shi amma bai iya karatun alƙur'anin ba. To gaskiyar magana akwai cikas a cikin rayuwa. Shi yasa lallai mu yanzu mu matsanta wa ƴaƴanmu wayannan makarantun na islamiyoyi da ake, a lazimta wa yara su je su. Ka lazimta wa ɗanka ya je ko saukar zuƙun nan ce, lallai ka lazimta masa ya je ya yi ta. Ko saukar zuƙu da ake kawai bar a biya, ya iya biyawa, ka je yaron ka ya iya. To kai kuma riƙe masa ita duk bayan sallar asuba sai ya ɗau Qur'anin ko ba zai karanta ba. Ya riƙe Alƙur'ani ko takarda ɗaya ce ka lazumta masa ka gani. Tun abin bai shige shi ba har sai ya shige shi. Tun abin bai yarda da shi wallahi har sai ya karɓa. Amma wallahi in ka ƙi, to yaron ka zai taso kuma kai ne sila. Da ka kai shi yaƙi, ka kore shi yaƙi, ka da ka shi ganin sai ka ƙyale shi, ni na ƙyale shi in bai yi ba kanka. A to kuma ai kai ka janyo. Yadda kake ba shi tallafi, ka hana masa tallafin sai ya iya alƙur'ani mana. Ka hana shi tallafin sai ya iya alƙur'ani. Shi ne matakin farko. Mu ba su wannan gudunmawar, mu ba su wannan taimakon. Duk inda ya tafi a duniya zai ɗauki littafin sai ya karanta. Duk inda yake zai ɗauki alƙur'ani ya duba ya karanta aya 10, aya 5, izifi 1, rabin sumuni. Duk zai iya yin abinsa.
Amma in baka bashi ba, wallahi baka bashi, baka taimake shi ba. Kuma in ya girma ba shi da lokacin da zai hada hadar rayuwa, ba za ta bar shi ba, sai in ya samu yaƙini da imani sai ya dinga bin irin makarantu da ake na magariba zuwa sallar isha'i ko da bayan asuba, yana zuwa ana karanta aya biyun, Allah ya taimake shi. So da ka do Allah mu muhimmanta alqur'ani. Manzo Allah ya ce alqur'ani abu ne mai sauƙi amma ba mai wahala a gurin wanda ya ɗauke shi ya kasa kula da alqur'ani.
نعم.
Wa huwa al-hakam, ko qur'ani shine mai hukunci tsakanin mutane.
نعم. فمن استمسك بحديثي
Wanda dai ya riko da hadisi na, ya fahimci hadisi na, ya haddace ya kiyaye hadisai na, to zai zo tare da alqur'ani.
وفهمه وحفظه جاء مع القرآن. نعم.
Kaga kenan manzo Allah yana ƙara gwama maka qur'ani da me? Da hadisin sa. In dai ka riƙe hadisin annabi, ka fahimci zancen manzon Allah, to dole qur'ani yana tare da kai.
نعم. ومن تهاون بالقرآن
Amma dan mutumin da ya wulaƙanta alqur'anin nan, ya wulaƙanta hadisi na, kaji annabi ya kama hada su, ya wulaƙanta qur'ani, ya wulaƙanta hadisin nan nawa, to wannan shine taɓaɓɓe duniya da lahira.
وحديثي نعم. خسر الدنيا والآخرة.
Ya ɗauke kayansa daga ban Allah, ya ɗauke kayansa daga gurin Allah kawai. Duk wanda ya wulaƙanta hadisi da qur'ani, to ya ɗauke kayansa daga gaban Allah, in ji sayyidina rasulullahi. To da dole sai ka haɗa hadisi da qur'ani, manzon Allah da qur'ani. Dole sai ka haɗa hadisi da alqur'ani.
نعم. أمرت أمتي أن يأخذوا بقولي
An umarci al'umma ta fa su yi riko da maganganuna, in ji annabi, kuma dole su su bi umarnina, kuma dole su su bi tsarina.
ويطيعوا أمري ويتبعوا سنتي. فمن رضي بقولي
Wanda duk ya yarda da magana ta, hadisi na kenan, tabbas wannan shi yarda da alqur'ani, shi ya yarda da alqur'ani.
فقد رضي بالقرآن.
Saboda me?
قال الله تعالى: ما آتاكم الرسول
Allah ta'ala ya faɗa: wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
نعم.
Kaji ba? Ashe riko da hadisi riko da qur'anin ne. Qur'anin ne ce mu riƙe zantukan manzon Allah kuma mu bar duk abin da manzon Allah ya hane mu. Wannan ko shine sunnan manzon Allah.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Muslim.
من اقتدى بي فهو مني.
To a wannan Abdurrazzaqi shine ya fitar da wannan hadisin. Manzo sallama ya ce man ita dabi, duk wanda yayi koyi da ni, fa huwa minni, to wannan nawa ne. In dai kaji kana koyi da annabi, annabi ya ce to kai nasa ne.
نعم.
Naka alamar san ka da annabi a ganka ka dan farewa sunnan manzon Allah, a ga ka riƙe sunnar annabi kankan kana bibiyarta, to alama ce cewa san annabi ya ratsa ka.
ومن رغب عن سنتي فليس مني.
Wanda duk baya kula da sunnata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ba nawa ba ne ba. In kai kana wasa da sunnonin manzo Allah, to wannan kai dan ba na annabin ba ne. Shi yasa sunnar annabi ba ta kawatar da kai. Amma in dai kai na manzo Allah ne, zaka ji kana sha'awar sunnonin sayyidina Rasulullah.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito daga annabin mu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce: inna ahsana alhadisi kitaballah, lallai mafi kyawun zance ko magana da za a ji ita ce alqur'ani.
إن أحسن الحديث نعم. نعم. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu, kuma duk wata shiriya mafi nagarta a cikin shari'a ita ce wannan dai shari'ar ta annabin nan naka.
نعم.
Kaga she in ka yadda da qur'ani, dole ka yadda da me? Shari'ar manzon Allah, hadisin manzon Allah.
وشر الأمور محدثاتها.
Mafi lalacewa al'amari kagaggun abubuwa, a ƙaƙƙago abubuwan da laha laysa laha min sultani, ba wani dalili a cikin addini da ya zo da wannan abubuwa, a ƙage su kuma a mai da su addini.
نعم. نعم.
Yanzu dan Allah a tare a yi zikiri sai ya zama ƙagaggen abu a addinin musulunci? A yi zikiri a taru a yi zikiri sai ya zama ƙagaggen abu. Ina cewa mun karanta a Musulun, sahabban manzon Allah suna gane an idar da sallah a masallacin Annabi in sun ji me? Zikiri yana tashi a masallacin Annabi. Yanzu a haɗa a yi zikiri shine bid'a, shine saɓa wa Allah, shine kauce tsarin manzon Allah. In har za a yi zikiri a haɗa murya a ɗaga sauti ana yin zikiri a masallacin Annabi a gaban annabi, to ai yanzu dan mutane sun shiga masallaci sun ambaci Allah, wanda dama umarnin Allah ne, wa annal masajid lillahi fala tad'u, shi kaɗai ya ce a shiga a kira shi a cikin sa. Ko sun haɗu fi baitin min buyutillahi yazkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ce illa hafathumur rahmatu wa ghashiyatuhumul barakatu.
Yaddar Allah za ta lulluɓe su. Amma shine kuma abin da ba shi da kyau a addini, shine bid'a, shine abu mara kyau. A'a, wannan yana daga cikin manya-manyan abin da ma addinin musulunci yake kira zuwa gare shi, shine a nemi gafarar Allah, a yawaita salati ga manzo Allah, sannan a yawaita zikiri, ana ambatan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la yazalu lisanaka raqaban bi zikrillah. Kul ka bari harshen ka ya tsaya ba tare da yana ambatan Allah ba.
وعن عبد الله
Yasa duk wani kagaggen abu da aka kawo shi cikin addini wanda babu shi a addinin, shi ake magana, wanda baya cikin Alkur'ani, baya cikin hadisin manzo Allah, baya cikin ijma'i, to shi ake cewa bid'a, shi ake cewa bid'a. In ka duba Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Sheikh Usman bin Al-Fodi, duk zaka gani hatta bid'ar kyakkyawa da bid'a mummuna da bid'a hasana da bid'a makaruhiya, duk sai da ya kawo mana tarifin bid'a. Akwai bid'a kyakkyawa wadda ana buƙatar ta, ana son ta, irin su mukabbaratus sautiya ɗin nan, kamar lasfiƙoƙin nan, babu da su zamanin manzo Allah. Ai bid'a ce, amma ko ta zama kyakkyawa ba. Yanzu ƙawata masallatai da ake yi, ai bid'a ce ma. Shehu Usman cewa ai me bid'a ce makaruhiya wadda ba ma a santa. Amma yanzu ka je ka ga yadda ake ƙawata masallatai, dan Allah. Ka je ka ga yadda ake gina masallatai, ka je ka ga yadda ake kambama masallaci. Wanda Shehu Usman ya ce me yana daga mummunan bid'a da mutane suka kirkire ta yanzu, ƙawata masallatai da gyara su, aiwa masallaci kwalliya, ka shiga kana ta kalle kalle. Yace bid'a ce mummuna kuma da ba ita ya kamata musulmi su mai da hankali akai ba. To amma kaga duk wannan ba su zama laifi ba, sai wanda yake ambatan Allah, yake zikirin Allah, ya yadda zai kira Allah bil gudu wal asal, shine matsalarsa. A gyara fahimta, a gyara fahimta, a gyara fahimta.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص.
Daga Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ya kare da gare shi.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
العلم ثلاثة.
Ilimi iri uku ne, in ji manzon Allah.
وما سوى ذلك فهو فضل.
Duk abin da baya cikin ukun nan, to wannan falala ce, alheri ne kawai Allah ya bayar. Amma dai ukun nan su ne wajibai.
آية محكمة.
Yace sanin Alqur'ani, ayar da yake an saukar da ita daga sama, wanda Ubangiji ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita, wanda babu tantama, babu kokonto a cikin ta. Aya ɗaya in mutum ya ƙaryata ya kafurta. A cikin ayoyin nan 6,000, ɗaya in ya ƙaryata to ya fita daga addinin musulunci. To wannan mutum ya san Alƙur'ani, ya san fasara Alƙur'ani, kai ya ma san yadda ake karanta Alƙur'ani. Yasa aka samu ilmul qira'at, ilmul qira'at, yadda ake karatun Alƙur'anin daban-daban, qira'o'i mabambanta. To wannan abu ne mai kyau da ake so mutum ya san shi. Sannan duka in ka sani, to kuma ka san ma'anar abin da kake karantawa, domin kar ka zamanto kamar sallin himari, ga ka da Ƙur'anin kana iya karantawa amma ko san ma'anarsa ba. Shi yasa ko mai transliteration ɗin nan da ake yi, mutum ya samu ya riƙa karantawa, ya karanta shafi ɗaya, to gefen shafin an fassara shi ko da Turanci ko da Hausa ko da Larabci, a cikin yaren da zaka iya. To sai ka ɗauka, sai ka karanta, sai ka ga me Allah ya ce, ka san ma'anar abin da kake karantawa. Shi yasa akwai bambanci tsakanin tafsiri da tarjama. Akwai tafsiri, akwai tarjama. Tarjama maka Qur'anin, a karanta ga ma'anar, a karanta maka shi ga fassararsa, an tarjama maka Alqur'ani. To mu ko tarjama Qur'anin mu samu mu santa, mu samu mu santa, abin da muke karantawa mun san shi, me muke faɗa. To yana da kyau. Sannan na ƙarshe, ka yi aiki da Qur'anin. To wannan kuma ya fi komai muhimmanci, aiki da Alƙur'ani, domin rubba ƙari Alƙur'ani wal Qur'ani al'anuhu. Da yawa wani yana karanta Ƙur'anin amma Ƙur'ani yana la'antarsa. To ya hana abu kuma kana yi, ya ce a yi kuma ka ƙi. Ha, to ai ka kama kana izgilanci gare shi. Shi yasa to babban abu kuma bayan duk kayi wannan, aga kana aiki da Alƙur'ani. Maulam yana faɗa ma i zikir maulanar jalilu jalaluhu min as-sadiqil masduqi Ahmad naqluhu. Kullum ka gani ya ce ina tare da Alƙur'ani na, kawai abu ido na abu ɗaya yake, In ga yadda zan yi amfani da ayoyin Allah a cikin rayuwata. Wa sunnatun Ko kuma sunna tabbatacciya, sunna tabbatacciya wadda ta tsaya sosai, kamar manzo Allah yana ishara da maganganu wanda za a nasabta masa ba daidai ba, to wannan ba abin izina ba ne.
قائمة.
Amma wanda suka inganta suka tabbata tsayayyu, manzo Allah ce to mutum ya kula da su, ka san hadisan manzo Allah, ka san tsarin rayuwar manzon Allah. Shi yasa sanin sirar annabi yake da amfani, yake da matuƙar muhimmanci a wajen musulmi. Yasa irin wayannan karatuttuka na sirar annabi da martabobin manzo Allah wajibin musulmi ne ya san su, ya rayuwar annabi take, to ya san wannan, wannan wajibi ne a tare da shi. To wannan sanin ilimin hadisi wannan wajibi ne in ji manzon Allah.
أو فريضة عادلة.
To ko kuma farilla wadda take madaidaiciya. A nan ilimin fiqh, yadda za ka yi tsarki, yadda za ka kula da ibada, to duk a nan ya zo, kuma duka a nan ya zo. Yanzu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da wayanda suka zo daga baya, ai ba su da buƙatar ka zo ka ce musu farillan alwala guda bakwai ne. Me yasa? Ai abin da suke karantawa na ƙur'anin da hadisin shi yake bambanta musu komai. Ba sai ka ga abin a zahiri ɓalo-ɓalo za ka iya riska ka ce ai shi ake nufi abu kaza ba, in baka gan shi a hakan ba fa. Yanda aka ce farillan alwala guda biyar ne, to a ina a guda bakwai ne, a ina za ka samu su? Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. To idza qumtum ila salati, za ku tashi ku yi sallah, daga nan niyya ta me? Niyya ta zo. Za ka yi abin ba niyya ne? To wannan niyyar dole ce, farilla ce. To faɗin sahabi ko idza qumtum ya tabbatar da cewa a kudurta ma za a yi alwalar, wannan wajibi ne. Sai ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. Kaga fuska ta zama me? Farilla, tunda an ce a wanke ta. Wa aydiyakum, ya zama wajibi a yi me? A wanke hannu. Wa arjulakum ila alka'bayn, ko wamsahu bi ru'usikum, ya zama shafar kai ita ma ne wajiba ce. Wa arjulakum ila alka'bayn, ita ma wanke kafa wajiba ce. A sai ka to ya ina ka samu wal fawru ko wadalku? Sai da ai siyaƙin da aka jero aka ce wat tartibu din a yi su daga wannan sai wannan, ai farilla ce. Kenan ba za ka fara wanke fuska ka wanke kafa ka dawo ka shafi kai ba, a'a, yadda Allah ya jero haka ake so kai. To wannan jerawar ita ma farilla ce. Ina fata an gane. Da Allah ce wajen siru, ku wanke, a shana cewa in za ka wanke abu ya kake wanki? Sai ka me? Sai ka cuɗa. Sai ya ce waddalku, cuccuɗawar wajiba ce. Sai ai ba a wankewa sai an me? Sai an cuɗa. To ashe cuɗawan ma wajiba ce. Sai malam fiqh sai ce maka to farallan nan dai a cikin alwala guda bakwai ne, kuma Qur'ani ya fitar da su. Amma kai ka ga addalku a cikin Qur'anin? Ka ga tartibin a cikin Qur'anin? Shine fahimtar sa ce, shine ma'anar fiqh. Ba a malamin fiqh sai ya gwani a Qur'ani da hadisin Annabi, sannan yake istinbadi abin da ke cikin Qur'anin da hadisin, shine ma'anar fiqh. Shi fiqh gayatul ulumi ne. Ba a malamin fiqh sai ya zama ba tsantsan malami a Qur'ani da hadisi. Ya za ka ji ana cewa fiqhul maliki. Ai ma maliku sai da duniya ta cire masa hula akan ilimin hadisin manzon Allah, sannan ya zama mai faqihi. Faqihi fiqhun nan da yanzu aka guje shi, aka kauce masa, aka dogara da ilimin hadisi kawai, hadisi hadisi, amma da kawai mutum tambaya a fiqhu shikenan ka rusa masa tunani. To ba a malamin fiqhu sai wanda ya san hadisi, sai wanda ya san alqur'ani. Ina fata an gane. Shi yasa fiqhun manzo Allah sallama ya fito da shi cewa mutum ya tsaya ya fahimci ilimin fiqhu, a tsaya a san tsarki, a san ibada, a san tsarki. Da yawa waɗansu iliman tsabar sanin hadisi da ƙur'ani ne yake sa malam fiqh su fitar da shi. Yanzu ina misali, Imamu Shafi'i da ya ce mace za ta iya haihuwa a wata 6. Wata 6 mace za ta iya haihuwa. To yaya mu nan sai dai a ce mai wata 7 ko 9, amma wata 6 ba za ta haihu ba. Ce to me isa za a yi haka? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai In Allah tabaraka ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da haihuwa da yayewa wata nawa? Wata 30. To sai can ko sai Allah ya ce wa fidamuhu fi amaini, za a yaye yaro a shekara 2. Ina fata an gane, shekara 2 wata nawa? A 30 in ka ce 24 saura nawa? To a wata 6 za a iya ciki, a haifi cikin shekara 2 a yaye shi. Da aka ciki wata 6 ɗanka ne, shekara wata 30 Allah ya ce. A ina ya gano ne? Ce a Ƙur'ani ne ya faɗi haka. Kaga a ɓaro-ɓaro ka zuwa za ka gan shi a cikin me? Ba za ka gani ba. Amma tsabar fahimtar Ƙur'anin da tsabar fahimtar hadisi ya ga bashi wannan sai fitar da wannan hukuncin. Da yawa Yahya bin Ma'in Alhayyatul Wadi da abokanansa in an zo an musu tambaya sai ce a tafi wajen Imam Ahmad bin Hanbal. Tsananin tsabagen ilimin hadisi na Yahya bin Ma'in wanda ake ce masa Alhayyatul Wadi, kadangaren bakin tulu, ka sha ka hana wani sha, wanda aka ce masa aka ce da shi hadisin manzon Allah kaza kaza ya haka ya ce aka ce to ba hadisi ba ne. In dai ka faɗi hadisin ya tafi tunani to wannan ba hadisi ba ne, saboda tsabar karauniyarsa a cikin hadisin manzon Allah. Amma da an zo da matsala sai ce ku tafi wajen Imam Ahmad, saboda shine malamin fiqh, shine malamin fiqh. Kaga kenan ba wai don ka san ilimin hadisi ko ka gama ilimin alqur'ani ka sani sai a ce maka malam ba. A ba a ce ma malam sai ka san fiqh, sai ka san fiqh. Yasa wayannan dai malaman namu na suru Allah ya saka musu da alkhairi. Yana kashin gide daga Iziya har muktasar zai kawo maka shi ba tare da ya duba ba. Shi ko mai takama da cewa yayi hadisi in karfa littafin ba zai iya karantawa ba, sai surutu kur. Amma shi yana kwashin gide zai ma larabin zai fitar maka da komai na wannan din. Da ka je ka daga masa muktasar zai ce irinsa guda kaza ne a cikin nan. Yadda ake harji haka suke yin harjin wannan din, kuma su da ma'anar da fakkin komai. So da ba a malamin fiqh sai ya zama masanin Qur'ani, masanin hadisi. Shine ma'ana kamar gaya ce a cikin sanin ilma. Sai zama Allah ce to a tsaya dai a san wannan fiqh.
Allah ya saka.
Wa anil Hasan bin Abi al-Hasan rahimahullah, an karbo daga Hasan bin Abi al-Hasan shine Imam Hasan al-Basri, Allah ya kare da a gare shi, yana cewa
قال صلى الله عليه وسلم.
Sai ya kawo kaga hadisin kawai sai ya kawo shi, wato yayi irsalin hadisin kai tsaye sai ya tafi da shi ce ai manzo Allah sallama ya ce. Wanda kuma Hasan al-Basri sanda ma yayi wafati an ce shekara ta 110, kaga kusan karni farkon karni na biyu bayan wafatin annabi. Bai ma ga manzo Allah ba, amma ya cire tabi inda yake tsakaninsa da annabi, ya cire sahabin, sannan ya daga ya ce manzon Allah ya ce.
Na'am. عمل قليل في سنة خير من عمل كثير في بدعة.
Annabi ya ce ɗan aiki ƙalilan da za ka yi a sunnan nan tawa, wallahi ya fi aiki mai yawa da za ka yi shi a cikin bid'a. Kai aiki ƙanƙani da yadda da Allah irin na manzan Allah ya fi ka tara aikin da ya saba wa manzan Allah, kuma da sunan cewa wai addini kake yi.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الله تعالى يدخل العبد الجنة بالسنة تمسك بها.
Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ina muku albishir yan uwa al'ummata, wallahi lallai Ubangiji zai shigar da bawa aljanna saboda rukunsa akan sunnata. Naga ku riƙe sunnar Manzon Allah. In an ce annabi yayi, to lalle lalle a tsaya mutum ya ga yayi mastada daidai gwargwadon ikonsa. In an ce annabi ya hana ko ya bai aikata ba ko ya hana, to lalle ai ƙoƙari a kaucewa wannan abin dan kada a sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunna ɗaya in ka riƙe da gaske, annabi ya ce to Allah ya nema bushara, Allah zai baka aljanna. Allah ya ba mu ikon riko da sunna.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi kuma ya karɓa daga annabin mu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce
المتمسك بسنتي
inda fasadi ummati lahu ajru mi'ati shahidin. To fa ga wata magana, magana ce tabbatacciya.
Al-Imam Tabarani ya fitar da ita. Yace manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda duk ya tsaya riko da sunna ta lokacin da al'umma ta ɓaci, ake gudun wanda ma ya riko da sunna ta gaske, ana gudunsa, in ya riƙe sunnar Allah zai bashi ladan shahidi 100. Shahidi fa da ya yaƙi ya mutu a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, to Allah zai bashi irin wannan ladan nasa na mutum 100 in kai riko da sunna guda ɗaya. Yanzu dan Allah da kaga mutum yana riko da sunna sai ka ce ya fi shahidi kenan? Zaka faɗa haka? Falala ce Allah ya bawa wanda ya riko da sunna, ba wai dan ya fi shahidin a gurin Allah ba. Almaziyatu la taqtadil afdaliyya. Falala ba ta nuna fifiko. An fahimta? Hadisin ƙarshe-ƙarshe a Bukhari da manzo Allah sallama yake cewa al'umma za ta zo a nan gaba, idan ɗaya a cikin al'umma yayi aiki, wallahi sai kun yi 70, irin ku sai sun yi 70, za a ɗauki ladan mutum 70 daga cikin ku a bashi. Sai hankalin sahabbai ta ya Rasulullah, wayannan su waye? Yace wasu al'umma ne za su zo daga baya, a baya suke. Suka ce wai 70 ɗin a cikinmu irinmu za a ba su ladan irinmu 70 ko ku a cikin irinsu? Ba annabi ce bal minku, ku irinku in kun yi aiki ku 70 za a ɗauki aikin a ba mutum ɗaya a cikinsu. Yanzu wannan sai ya nuna kai kafi sahabi? Falala ce Allah ya me ya baka, saboda me? Yana so ya nuna daraja da ɗaukakar sahabin ne ma sai ya baka alfarma irin tasa, saboda ka shiga rigar mai alfarma shine manzon Allah. Kai in ba dan haka ba, Maulana Musha mutu yan cewa yake walau da shakal makatumu mudraku ahmadin wa ma zarratin illa wa fazat bi qismati. Yake cewa kai fa amaluna ma'aun ai ka dairu qadatin fi dabibin mallati. Ya za a haɗa ma aikin da zami da aikin sahabi guda ɗaya? Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ba a gamawa. Amma can kuma annabi ya ce irin aikin nasu su ɗin 70 za a ɗauka a baka. Kaga wata falala ce kenan, zalika fadlullahi, ba dan kafi sahabin annabi ba. Naka in an ce ga wata falala ba tana nuna tafi abu kaza ne falalan ba. Yanzu Qur'ani da manzo Allah ya ce in ka karanta qul huwallahu kafa uku ta yi daidai da alqur'ani guda, duk guda ɗaya sulusun qur'ani ce. In kai uku tana daidai da wanda ya sauke alqur'ani. Yanzu sai ka ce qul huwallahu ta fi in karanta alqur'ani? Ina fata an fahimta. A falala ce aka bawa mai qul huwallahu, falala ce Allah ya bata, ba wai dan tafi alqur'ani ba. Yanzu izazul aka ce in ka karanta ta kafa biyu ita kuma kana da ladan wanda ya sauke alqur'ani. Shikenan yanzu izazul karanta ta kafa biyu ya fi ka ɗauki alqur'ani min albaqar ila nas ka karanta. Falala ce Allah ya bayar, in kai za a baka ladan wanda ya yi wannan din, amma bai nuna cewa yin ta ya fi karatun alqur'anin ba. Dan Allah an fahimta? So da haka don Allah in an ce maka ga falala abu kaza, ka daina kabalta shi da hankalinka, falala ce ta Allah, falala ce daga wajen Ubangiji. Ba dan wannan abin da aka ce ya fi ba, ba dan ya fi ba ne ba, a dan falalar Ubangiji ce ya zaɓa ya ba da akan wannan. Ina fata an gani. Yan sallah da mutum yayi a cikin jami'i, in kai sallah ka kai kadai, sallah ba farilla ba ce? In kai guda ɗaya kai kadai, Allah ce zai baka lada me guda ɗaya. Amma in kai a cikin jama'a, muddin abin da Allah zai baka, zai baka lada nawa? 27. Allah gafarta malam, 27 zai baka. Amma sai ya ce in kai wa annabi salati ɗaya zai baka nawa? Idan kai 10 zai ninka ya wuce ya baka guda 100. Amma sallah sai kai a jam'i zai baka 27. Yanzu sai ka ce in yi salatin ya fi in yi sallah? Ai ba gwari ba ne kai. Falala ce da aka ba wa salatin na manzan Allah, da in kai ɗaya za a yi 10, in kai 10 sai Allah ya yi 100. Falala ce, ba dan salatin ya fi sallah ba, bari ma sallar in ka mata sai ka kafirta. Da Allah yana fata an gane. Da haka an ce ga wata falala, hankalin ka ya daina tafiya wani abu, ka yadda Allah zai yi fiye da haka, ba kuma dan an raina wancan ba ko dan ba a ga girman wancan din ba ne. A falala ce Allah ya ba da.
In ko Allah ya ba da falala ba a tambaye sa, la yusalu amma yaf'alu. Ni'amul ilahi alal ibadi kasiratu. Sannan kuma ita baiwar Allah malikil muluki iza wahab la tas'alanna anis sabab. In Allah ya yi wata baiwa ba lokaci dan me sai a kaza sannan za a ga baiwar sai an yanzu dan Allah da raƙumi da jirgi wanne yafi daraja? Ai raƙumi Allah ne ya yi shi ba ko? Halittar Allah ce. Allah ne ya halicci raƙumi, jirgi kuma wa ya halicce shi? Wanne ya fi ɗaukar kaya? Wanne ya fi girma? Wanne ya fi tsada? To kuma yanzu sai ka ce yanzu na bature ya fi na Allah? A Allah ya ba bature wata falala da ya wani abu ko wanda ya fi wanda raƙumi zai ɗauka. Shi jirgin shi kansa yanzu ya tashi sai ya ɗauka maka raƙumi 1000, amma raƙumi ya sai ya ɗauki fuka-fukin jirgi? Wa ya ba da wannan falalar? To shi kenan sai ka ce wanda Allah ya faɗa har a cikin Alƙur'ani ya fala yanzuruna ila al-ibli ne wa ila Allah ce ku duba raƙumin ma ku gani mana. Sai ka ce kenan jirgin can ya fi raƙumi? A wancan na Bayahude ne ma na arne ne na bature ne, wannan kwa da Allah ne. Da Allah yana fata an gane. To da ka falala ce in Allah ya bayar a abu a yadda akwai falala da baiwa ta Allah a cikin bayinsa.
وقال صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sa Allah ya faɗa kai ɗin nan in Allah tabaraka ta'ala ya baka dama ka riko da sunna za a baka ladan shahidi 100 in ji manzon Allah. Ba wai dan kafi su ba, dan falala ce kurum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة.
haƙiƙa banu Isra'ila sun kasu zuwa kaso 72.
وإن أمتي تفترق على 73.
Lallai al'umma ta su kuwa za su kasu kaso 73.
كلها في النار.
Annabi ya ce dukkan 72 ɗin nan ‘yan wuta ne, sai guda ɗaya ce kawai akan daidai.
إلا واحدة.
Amma al'umma nan za ta rabu gida 73, amma ɗaya ce akan daidai. A duba irin su almilal wan Nihal duk za a ga irin bayanan da aka yi akan irin wannan rarrabuwar al'umman nan.
قالوا ومن هم يا رسول الله؟
Sai sahabbai suka ce su wane ne waɗannan guda ɗaya tila?
قال الذين أنا عليه اليوم وأصحابي.
Sai annabi ya ce wadda ni nake a tsaye a kanta a yau da kuma sahabban nan nawa. Yasa kai mai zagin sahabbai ka kula da kanka. Annabi ya ce abin da suke a kai ɗin nan yake a kansa, to wannan su ne akan daidai.
وعن أنس رضي الله عنه
Daga sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faqad ahayani, wanda duk ya raya sunna ta to ni ya raya.
قال صلى الله من أحيا سنتي ومن أحياني كان معي في الجنة.
Wanda ko ya raya ni to zai zamo tare da ni a cikin aljanna. To da ka yi ƙoƙarin raya sunnan manzon Allah.
وعن عمرو بن عوف المزني
Daga Amr bin Auf al-Muzani Allah ya kare da gare shi
النبي صلى الله عليه وسلم قال
annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sayyidina Bilal bin al-Harithi Allah ya kare da gare shi
رضي الله عنه من أحيا سنة من سنتي
wanda duk ya raya wata sunna daga cikin sunnoni na wanda da an manta da ita ma ba a amfani da ita.
نعم فإن له من الأجر
Misal man amila biha min ghairi an yanqusa zalika min ujurihim shay'a, ya ce Allah zai bashi ladan waɗanda suka aikata wannan sunnar ba tare da an rage wa kowa ladansa ba. In ku miliyan 1 kuka yi aiki da wannan sunnar da da aka manta ta yanzu aka dawo ana yin wannan sunnar, manzo Allah ce to za a baka ladan duk wanda ya yi wannan sunna, duk wanda ya aikata wannan sunna to za a baka wannan ladan nasa ko ba tare da an rage kowa nasa ba, in ji manzon Allah. Shi yasa yanzu sunnan nan ta kabalu muke taya Maulana Shehu Ibrahim murna da ya dawo ya ce ayi kabalu, shikenan duk sai aka kama ko yau ka riƙe hannu barhama yana da alkhairi a ciki. Ya faɗa raja'iya rafa'uddin was sunnati allati tajahala hal aqwamu min kulli qaryati. Sai Allah ya kawo ni zo raya waɗannan sunnoni da aka mance da su ba a yi. Imam Maliku ai kaga sadal yayi, Sidi Abdul Qadir kababu yayi. To Shehu Ibrahim kuma gashi shi batijjani ne, amma ko sai ya zo ya ɗauko wancan sunna ta Sidi Abdul Qadir sai ya kafa wa hannunsa da ita. Shi ne qabadu wada yadul yumna ala yusra tahta surrati, ya ce sunnan manzon Allah ce. Shikenan sai aka riga kawo hannu, shikenan sai ya da ita, shikenan sai ya da ita. Harshen Larabci a garin nan yana zuwa sai ce a kafa makarantar Arabiya, ita ce makarantar farko Abdullahi Bayero da aka kafa ta SAS.
Aka kama makarantar koyon larabci da su judicial ɗin nan aliya, yadda za a koyar da yara karatun Alƙur'ani. Sai nan da nan sai aka ɗauka, shi kenan yanzu ga makarantun islamiyya, ga makarantun arabiya, duk mu ma a cikin muka tsoro. Alheri ne. Sai kuma wannan babban aikin maulidin manzon Allah a irin yanayin da ake yi a zamani, to ba wanda ya bayyanar da shi a yadda sigarsa take sai Barhama. Shi kenan. To iya waɗannan sunnoni wanda a addinance yanzu da wuya ka je masallaci ba ka samu wanda ya kaba zuwa. To yana da alheri a ciki, domin ya tsaya ya yaƙi ya raye wannan sunnar sosai, duka an ɗauka. To da ka ko ka ko ka so yana da alheri da kamar shi a cikin aikin ka. In ba haka kuma ka saki hannunka ka koma sadalu. Amma in dai za ka yi haka, to Barhama yana da alheri a ciki. Allah ya saka masa da alheri.
ومن ابتدع بدعة.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya kirkiri wata bid'a, bid'an nan ta bata, kaga sai ya ce bid'ata dalalatin, bid'ar bata. Ashe kenan akwai bid'ata huda, akwai bid'a ta shari'a kenan. Yin ta alkhairi ne kamar ilimin nahwu din can da muka faɗa. Amma wanda yake so dai ya gani ya duba Ihya'us Sunna na Sheikh Usman Dan Fodiyo. Mu je saboda lokaci.
لا ترضي الله ورسوله.
Bid'ar da ba ta yarda da Allah da manzon Allah.
كان عليه مثل آثام من عمل بها.
To wannan za a rubuta masa zunubin duk wanda ya aikata wannan bid'a.
لا ينقص ذلك.
Kuma su ma ba za a tauye musu komai daga cikin zunubin da suka aikata ba. Irin yadda suka samu zunubi, su ma haka za a rubuta wanda ya kirkiri wannan aikin na zunubi. Shi yasa dan Allah ku yi ƙoƙari ku sunnanta alkhairi. Man sanna sunnatan fil hasanatan fil islami falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Yi ƙoƙari ka kambama alkhairi a gidanka, ka koya wa 'ya'yanka wani lalle abu na alkhairi wanda kai ne kake yi kuma kana so 'ya'yanka su yi shi, ka dora su a kai. Lallai ‘ya'yanka su ɗore da wannan aikin, ba sai ka mutu ba yara su ta kama kame wai me za su yi, saboda su taɓa ganin babansu ya yi wani aiki na alkhairi da zai zama na bajinta tsakaninsa da Allah ba. Ba su san ka akan wannan abun ba, sai a yi ta tunani ya za a yi yaro ya zo da wani abu ma. Saboda haka a yi ƙoƙari a koyar da yara ayyuka na alkhairi ko da a cikin gidanka ne. Yanzu ko sallar tahajjud tarawihin nan da ake lazumta tan azumin ya zo a ce a gidanka da 'ya'yanka za ka dinga yi. Dole duk ɗanka a gidanka zai dinga tarawihi. An yi sallah magariba an sha ruwa, to ku tarawihi tare da shi. Ka koyar da shi wannan ibada, kana zaton wannan ibada za ta rushe ne? A'a, ko baka nan in ya je inda zai je, wallahi shi ma sai ya ɗabbaka wannan abu. Shi ma in ya haifi yaya haka, shi ma haka haka haka. A duk ran juma'a a yi abinci ko kunu a gidanka a raba sadaka, ɗan ke taso da wannan abin, shi ma alheri ne. Duk wani aikin alkhairi da kaga ya kamata a ce kana yi kuma kana so ɗanka yi wannan abin, to koya masa kuma ka ɗora shi lallai akan wannan abin, yana da matuƙar amfani. Allah ya ba mu tsaya kan sunnar annabi. Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Wannan fitina da take motsawa a duniya, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka ƙarfafi musulunci da musulmai. Allah ka tarwatsa kafirci da kafirai. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Jihohinmu da ake ta sace-sace da kashe-kashen mutane, Allah ka kai mana ɗauki. Allah ka yayo al'umman manzon Allah. Allah ka yayo al'umman manzon Allah. Allah ka ɗauke wannan bala'o'i. Alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.